Idan Allah bai yi ka ɗan Najeriya ba, ko kuwa Allah ya yi ka ɗan Najeriya amma ya ajiye ka a wani waje da ba za ka riƙa samun labaran Najeriya akai-akai irin yadda muke samu ba, duk ranar da ka ji labarin Najeriya za ka riƙe baki, za ka ce ita ce ƙasa ɗaya tilo wacce babu irin ta a wannan duniyar. Abubuwan ban mamakin 'yan Najeriya ba sa ƙarewa, yau ka ji wannan, gobe ka ji wancan. Wata ran ka ji abin da zai baka dariya, wata ran ka ji abin da zai baka haushi. Wata ran ka ji abin da zai baka mamaki, wani kuma ma mamakin ya kai ga ɗaure maka kai ka rasa yaya za ka yi. Wata jaridar yanar gizo mai suna Yola 24 ta ruwaito cewa hukumar EFCC reshen jihar Legas ta yi nasarar kama janar ɗin bogi a jihar Legas. Can da fari jami'an hukumar EFCC ne suka cafke Oluwasegun bisa aikata laifin damfarar kuɗi kimanin naira miliyan 270 da sunan shine shugaban dakarun sojojin Najeriya. Oluwasegun ya shaida wani kamfani mai suna Code of Clearing Resources akan cewa shugaba Muhammadu Buhari ya amince zai naɗa shi shugaban rundunar sojojin Najeriya. Don haka yana buƙatar kamfanin ya bashi rancen kuɗin da zai yi amfani da su wajen tabbatar da muƙamin. Haka kuma ma wannan janar na bogi ya gabatarwa da kamfanin takardar bogi da ke ɗauke da sa hannun shugaba Muhammadu Buhari domin su aminta da buƙatunsa. Wannan da kuke gani a cikin wannan hoton shine wannan janar ɗin soja na bogi. Kuna kallon shi da shiga ta kamala, kuma ma in kuka dube shi kun san baya shan wahala domin bai kama da talakawa ba. A nan kuma shine cikin kayan sojoji, kuna ganin shi da shiga irin ta soja. Ku duba yadda ya ci magani, kai ka ce wani babban soja ne. Haka wannan mutumin yake amfani da kayan soja da shiga irin ta soja da motsi irin na soja yake damfarar mutane. Sai wahala ko wanda yake soja ɗin ya kalli wannan ba tare da ya gano cewa wannan mutumin ba soja ba ne. To abin nasa fa bai tsaya iya nan ba, har ofis garas, kuma ofishin nasa in ka je za ka ga yana kama da ofishin manyan sojoji. Ku dube shi da kyau, gashi nan ya hakimce akan kujerarsa, gashi nan da tutoci na Najeriya da tutar sojojin Najeriya, an tanadi duk abin da ake tanada a cikin ofis ɗin manyan sojojin Najeriya. To wannan shine wanda su a jami'an tsaro hukumar EFCC suka ci nasarar damƙe shi, kuma yanzu zai ɗebi kashinsa a hannu. To ‘yan uwa, wannan duk kaɗan ne daga cikin ababen mamakin 'yan Najeriya waɗanda suke faruwa a wannan ƙasar. Hakan ce ta sa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a wani jawabinsa ya ce shi fa bai taɓa ganin mutum irin ɗan Najeriya ba.
Ɗan Najeriya ke. Wato ni a duniya ban taɓa ganin mutumin da yake burge ni ba irin ɗan Najeriya. Duk abin da kake so Allah ya bashi. Zai fa shiga gasar Qur'ani ya zo na ɗaya a duniya. Kuma ba wani Balarabe ne ya zo koya masa ba. In ka ce to ina malamin ka da ya koya maka je ka zo na ɗaya, babu. Wani ma ya ce ma a kasir ya ji. Amma sai ya je a haɗa Larabawan duniya ya zo na ɗaya. In bal ɗin ne, mutanenmu sun danna da gudu sun je a bal ɗin ma ka gansu su ne a gaba. In karatun bokon ne, wani profesa ya bugo min daga Australia ya ce ai shi profesan lissafi ne, kuma ɗan Najeriya ne, kuma ɗan Kano ne, kuma irinsu su uku ne a duniya. Wani ya tafi Indiya fa, aka je aka yi gasar waƙa Indiya, ya shiga ciki kuma ya ci. Kuma ya auro ba Indiya, ya auro ba Indiya ya taho da ita. Wani ya tafi China karatu, ya je duk irin rigimar na ta 'yan China, sai je auro 'yan China, ya ɗauko 'yan China ya taho da ita Najeriya. Akwai wanda ya tafi Rasha karatu, shi ma ya auro 'yan Rasha ya taho da ita Najeriya. Sannan ku 'yan Najeriya. Ko ƙwazo. Ɗazu ma wani ya kira ne ya ce akramakallah, wata ƙasa ce su ba sa ba da biza sai ka ce kai ɗan luwaɗi ne, ko ka ce kashe kaza ya ƙasar ku ka gudu, to sai su baka permission na zama. To shine wasu duk da haka sai su je su yi ƙarya ɗin su ce su 'yan luwaɗin ne, a rubuta a cike, a ba su fom su cike, 'yan ƙungiyar 'yan luwaɗi su je su yaƙi sai an ba su 'yancin zama. Sai su ce a ƙasar su ba a yi, kuma sun suna so su yi, sai a ba su permission, sai je kama kasuwancinsa, ya je ya aje takardar. To me hukuncin wannan? Nace tab, wannan fatawar taka. Wani kuma ya je Amerika, sai da ya je aka ce ba za a ba shi takarda ba sai ya auri ba Amerika, ya je nemo ba Amerika kuma ya aure ta, kuma ya samu takarda, kuma ya sake ta, kuma ya ci gaba da zama. Na ce ɗan Najeriya ke. In na kirkin kake so muna da su dubunnai, in na tsiya kake so muna da su dubunnai. In suka yi maka abin kirki, kawai abin da ya rage mana a Najeriya shugabanci mai kyau. Kawai muke ta roƙon Allah ya ba mu shugabanci mai kyau. Amma yalwar ƙasa Ƙarfin ƙwaƙwalwa, ilimi, ƙoƙari, dagewa, arziki.
To waɗannan su ne 'yan Najeriya, kuma waɗannan su ne ɗabi'un 'yan Najeriya, kuma wannan ɗaya ne daga cikin 'yan Najeriya, ina nufin wancan janar ɗin sojan bogi da aka samu. Haka lamarin 'yan ƙasar mu yake, duk abin da suka shiga ciki na alheri ne ko na sharri, sai ka same su zakakurai ne, haziƙai ne. Baiwa ce Allah ya mana, sai dai kash ba mu dace da shugabanci ba. Allah sarki ɗan Najeriya.